Ka duba ka ga wa ya kamata ya zama abokinka. Wasu da yawa sun ɓata kuma abokane ne suka ɓadda su. Yawanci 'yan shaye-shaye za ka samu abokane ne, barayi masu sata, 'yan shila, masu ɓarna a bayan ƙasa, zinace-zinace, za ka samu galibi abokanensu ne suke jan su har su nuna musu wannan abu. Saboda haka abokantaka tana da tasiri. In kana son gyaran kanka ka zama mutumin kirki, to abokanayenka su zama mutanen kirki. Kar ka yi abokantaka da mutanen banza, kai ma za ka zama mutumin.
Aboki nagari ko mu'amala da mutanen kirki yana daga cikin abin da yake taimakawa bawa ya tsira a duniyarsa da lahirarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da aboki nagari. Aboki nagari zai yi ceto a ranar alkiyama, ɗaya yana wuta, ɗaya yana aljanna. Na aljanna zai ceto wanda yake cikin wuta. Kaga tasirin zama da mutanen kirki kenan da aboki nagari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, 'yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Adeer TV. Muna muku barka da wannan lokaci. Idan kai ko ke bakuwa ne a cikin wannan tasha namu mai albarka, kai haƙuri ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.